إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Lagos a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, wanda yau muna 15 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 15 kenan ga watan ukun gaya ta 66, darasi na 15 kamar yadda azumin mu 15. Muna neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki da ya dafa mana, ya ba mu ikon ayyukanmu gaba ɗaya da ikhlasi. Sannan Allah ya cire rabon shaiɗan a cikin dukkanin kaiwa da komowanmu, ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Abin da muke nema na alkhairi Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ka mana katanga da shi.
Ka raba mu da masu mugun fata, mugun nufi, sannan kuma ka mana katanga dangane dukkanin shaiɗanun mutane da aljanu. Jama'a, muna neman agajin Allah, sai mu ce:
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
A jiya in ba a manta ba, mun ɗauki wannan aya muka kawo gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya haska mana bisa ga abin da muka faɗa, wanda ƙarshe muka yi addu'a Allah ya ba mu ikon faɗin daidai. Jama'ar musulmi, mun faɗi dukkanin yadda ya dace a girmama mai girma, a darajanta mai daraja. Don haka za ka samu ko da kuwa cikin furuci da zance, to akwai yanayin yadda za ka ƙaddara mutane in sun ƙaddara kansu. Akwai kuma yadda za ka biyar da mutane ko to a yadda suka ɗaukar wa kansu. To da haka idan mutum ya zanto yana rayuwa tsakanin mutane, to amma bai da kan gado, za ka samu wani ga maɗuɗu, ga girma, ga yawan shekaru, amma babu uslubin mu'amala. Wani kuma sai ka gan shi ɗan ƙarami, amma Allah sai ba shi fasahar zance, kuma ya ba shi kyakkyawan mu'amala da shi da kowa. To da ke Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutum ne mai kima da daraja, shine kuka ji can Allah maɗaukin sarki yana cewa: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kan ku sanya addu'ar shi a gaban farko, ku dinga cewa kamar yadda yake yin addu'a akan kowa. A'a, in annabi ya tsine maka albarka to ka sai dai wani abu kuma ta'ajjubi da annabi ya zo zai kwanta rasu, sai ya ce: ya Ubangiji, duk wanda ne yau bakar magana ko ya fusata ni na faɗi mummuna a kan shi ko ne masa wani addu'a, ya Ubangiji ka juye mishi ya zamo gafara ce da rahama a gurinsa, saboda ni na tattara nawa ya nawa zan bar duniya. Ka ji dattijo. Jama'a, ko mun gane wannan gabar da kyau? Shi yasa lokacin da aka samu Salmatu bin al-Aqwa, karanta hadisin na cikin Sahihu Muslim na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj. ‘Yan fashi suka zo Madina, jama'a, sai suka kwashe dabbobi na ganima da waɗanda aka kawo sadaka, kayan zakka kenan. Duk sai suka samu mutumin da yake ajiye da wannan, to sai aka buɗe garken, sai aka kora waɗannan dabbobin, kuma aka ɗebi kaya, maƙudan kaya na ganima. Waɗannan mutane suna ficewa, sai ga Salmatu bin al-Akwa ya zo ya kalli jama'a. To madadin ya gangara Madina ya je ya samu annabi da sahabbai ya ce musu ga abin da ake ciki, sai Salmatu ya ga cewa al'amarin zai jima mishi.
To Allah ba shi iya gudu, kuma Allah ba shi iya kwari da baka. To sai ya bi waɗannan abin nan mahara da suka zo suka kwashe waɗannan kayayyaki suka fice da su. Tun da asuba da ya hau kan dutse ya kwarmata ihu na cewa a kawo ɗauki, sai sunkuya da waɗannan mutane. Sun kai rai 80 ko wani abun da ya kama da haka, amma shi kaɗai ya fatattake su ya kora su. Tun da safe aka soma artabu da shi, ba a daina artabu da shi ba hamman garba. Ya ce idan ya zo ya samu dandazonsu, sai ya ɗauki kwari da bakan shi sai ya ɗana, sai ya kalle su sai ya ce khudha, karɓi naka. Anabnul Akwa, sunana Salmatu bin Akwa, wal yawma yawmur ruda'i. Yau ba yau ranar girkin daga ne, yau ranar ɗauki ba daɗi. Ko kun san dalilin shigan shi musulunci? To ya shiga musulunci ne a dalilin da ya zo yana kiwo, sai kyarkeci sai ta kama ɗaya daga cikin dabbobinsa, sai ke cewa sai ya bi ta da gudu, sai da ta sake wannan akuya da ta kama, sai ke cewa sai ya ji ita kyarkecin tana magana, ta ce, "O mutum gagata, Allah ya bani kashi tari, wane ne mun bakin ciki?" Sai ce, "O yau kura take magana." Sai ta ƙara juyowa ta ce, "Yo to abun mamaki ne don na yi magana, ga manzo ya bayyana a Madina yana ba da wahayin abin da yake zuwa daga saman bakwai, kai ka zauna kana baƙin ciki wa dabbobi su kama ka kora ka karɓe." Sai ce to aiki ya same shi, shi ne gangaro. Wasu suka ce sai ya samu dabbobin ya ce, "Ku dabbobi ku kaɗu ku koma zuwa ga masu shi, ni kuma na tafi." Shi ne ya kamo hanya ya taho Madina. Yana zuwa sai bayyana wa Annabi abin da ya faru da shi, ma'ana ga matsala abin da ya faru da shi da shi da dabba. Sai ce to shi kenan, yanzu tun da kai ne abin ya faru da kai, bari mu tara maka mutan Madina. Aka taro mutan Madina kaf, sai tashi ya ba da jawabi. Sai mutane suka ce, "O ya manzan Allah, kyarkeci kuma ta yi magana?" Sai tashi Annabi yana faɗi, ya ce an samu a zamanin Banu Isra'ila saniya ta yi magana. Wannan saniyar ta kasance tana bar ruwa ne ita ma. To sai ya zama matsala ya yi matsala, kullum dukanta ake, sai ta yi aiki ba lokacin hutu. To shine da duka ya yi yawa ga gajiya, ke ta waiga haka ta kalli masu sa ta aikin nan suna tunkuɗarta, ana karya ne, ana naɗan bindinta, ana murɗawa sai ta yi tafiya. Ta juyo ta kaɗa kai ta ce, "Mali haza khuliqtu, ba don haka fa aka halicce ni ba." Suka ce, "Manzon Allah, saniya ta yi magana?" Sai ya ce Abubakar da Umar sun shaida haka.
Yana cikin kitabu Fada'ilus Sahaba, fadlu ko manaqib Abubakar, cikin Sahih Bukhari. To wannan sahabin shi wancan aiki shi ne bi waɗannan, kun ji tarihin shi aiko, to shi ne bi waɗannan maharan ‘yan fashi ya dinga yaƙarsu. Ya ce sai da ya yi nisa sai ga ganan ƙuran dawakansu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun taho. Daman idan ya kwaci kayayyakin da aka karɓa a gurin musulmi ko aka fasa baitulmali aka ɗiba, in ya tattara barguna da sauran kayayyaki sai ya ɗora ganye alamar wannan namu ne na karɓo, sai ya dingi tafiya kuma yana yaƙarsu har suka je suka wuce suka hau kan wani dutse da yamma tilis dab da magariba. To shikenan Annabi ya ga ƙuran dawakansu Annabi, sai ce to Annabi ku kun taho a dawakai ne, da aka ku bi a hankali, mutanen ba su da kyau, maharba ne, amma ku banni da su. Ya ce da ya dingi bin sun yi waiga ko ƙuran dawakansu Annabi bai gani saboda tsabar iya gudu. Ya ce sai da ya mai da dukkanin kayayyakin da aka sace a bayan bayan shi, kuma ya wartaka su, ya kaɗa su, ya kora su, sai da suka koma wajajen garuruwansu. Sannan kuma Annabi ya riske shi dab da za a yi magariba, an kunna wuta, za a ɗan samu abin da za a ɗan tafasa a ci. Shi ne sai Annabi sai ya ce Annabi to za mu je mu tashi garin war haka, eh za mu isa. To ƙarshe waɗanda ya samu a kan dutse sai ya ce khudha ana ibnul akwa wal yawma yawmur rudda. Samarin da suke kan dutsen sai da suka tsaya suka ce dan Allah Salmatu na safiyan nan shine har yanzu? Ya ce eh ni ne. Sai suka gangara sai sun koya da su. To ƙarshe dai aka je aka samu aka dawo. Annabi ya ce a'a a bari haka. Su kuma labari ya samu mutanen gari akwai wani wanda yake tahowa mayaƙi ne shi kaɗai tamkar da dubu. Da haka kafin ma a iso garin duk kowa ya watsa sun yi gaba. Mun gane wannan da kyau ko? To shi ne da suka sunkuya bayan Annabi ya rarrashi zuciyar shi ya ce to a koma. Ana cikin komawa za a tafi Madina, sai wani daga cikin sahabbai sai ya kalli taron gaba ɗaya sai ya ce na ƙalubalanci wa zai yi tsere da ni daga nan zuwa Madina. Salmatu ya yi shiru. Kasan dai in gudu ne ya fi kowa, shi Annabi Allah ya haɗa mishi kowa ne. Ya ƙara faɗa sai yake ce masa anta la tukrimu kariman wala tahabu sharifan. Me yasa ba ka jin shayin manya, ba ka girmama masu mutunci? Ya ce cewa da kai fa wa zai yi tsere da kai daga nan zuwa Madina, ka haɗa da mu har da Annabi kenan da kowa. Sai ya kalli Annabi, Annabi ya ce ka ji abin da wannan yake faɗa, zan ja da shi. Sai Annabi ya ce yadda ka so. Shi kenan sai aka sha ta fage. Allah ya ji ɗansu Dr. Ahmad. Cikin su an ɗebe su an kai su har filin da aka yi wannan gudu.
Daga inda aka yi tseren har zuwa cikin Madina, su sai da aka gwada musu ina aka sha da tseren, area mass ke. Shi ne aka zo aka shata, aka ƙirga wanda ya fita a guje, shi wanda ya ƙalubale ɗin. Shi kuma Salmatu sai ya zauna a cikin tafiyar mutane, bai bi shi da gudu ba, ya dingi gudu, in ya waiwaya bai ga Salmatu ba sai ya ƙara wuta yana ta yi. Sai ya tuna sun shirya tsere da wani bayayi gaba, sai ya ce annabi, bari in ɗan je in taɓa mutuminka. Shi ne ya taho da gudu, yana zuwa sai ya same shi, sai ɗan taɓa bayan shi ya ce, ka ce ka iya gudu, kuma gudun naka a nan ka tsaya tun da aka taso. To ka gangara. Sai ya dawo baya abin shi. Sai da ya sha fage ɗaya, biyu, uku, sai kalli su annabi ya ce, to ni kam mun yi ban kwana, za mu haɗu a Madina. Shi ne ya zo ya same shi. Ka dubi mutumin da ya sha fage ɗaya, biyu da gudu. Shi ne da ya zo ya same shi ya ce, na fahimci baka iya gudu ba, amma ka dinga shafawa kanka ruwa, ka zo ka samu mutane ka san da su ke mu'amala, mu haɗu a Madina. To kun ga usulubin zance, na ƙalubalance ku duka, ma'ana wa zai ja da ni? Akwai manya, sai ka nemi sa'o'inka. Allah ke jam ɗan sima, Allah ke jam nomni ma juga zai jaba wa gare an gobe maka mata. Mun gane wannan da kyau ko? Shine matsala ta yi matsala, shine kaga aka ce innaka la tukrimu kariman wala tahabu sharifa. Da ka dinga shayin manya, ka mutunta kanka to kuma ka mutunta masu mutunci, ka kaddara kanka. In an zo duk abin da za a yi ko, to ka san kai waye ne a guri, ka san da suwa kake mu'amala, kuma ka dubi kowanne ka bashi ƙimar da Allah ya bashi. Jama'a, ko mun gane wannan? To kar ku kirayi manzon Allah. Innal ladina yunadunaka min wara'i hujurati aktharuhum
لا يعقلون.
Da yawan su za ka samu, za ka ga wani ya zo yana cewa ya Muhammad, to sai ka ji sahabbai suna cewa wannan sabon shiga ne, ma'ana yau ya shigo birni bai san ƙa'idojin ba. To shi annabi yana mu'amalantar kowa da yadda ya zo. Mun gane haka. To shi ne sai Allah maɗaukin sarki yake cewa قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. Allah ya san waɗanda ba sa neman ilimi suna sulalewa. Shi ne Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Lalle alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saɓa wa al'amarin manzon Allah, to lalle su faɗaka, su ji tsoro, razani da firgici ya shige su, domin wannan sila ce an amrihi ɗin, ai sila ne, ma'anan shi shine waɗanda suke giciye a cikin al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suke tafiya ba tare da neman izininsa ba, an tusibahum fitnatu, kada wargi ya same su, wata fitina ta zo ta auku a cikinsu. Ana tsorace musu wani bala'i, narko ya faru a cikinsu a nan duniya. Aw yusibahum azabun alim, ko wani azaba mai raɗaɗi Ya same su, wato wani abu mai mugun jiyar da jiki bala'i da wahala a ranar lahira. Waɗansu suka ce azabun alimun ajilun fi duniya thumma azzama nafsahu faqala, mai gaggauta a nan duniya, sai kuma Allah ya girmama kanshi ya buwaya. Ma'ana Allah damun ya cancanci girman kai da jiji da kai da isa da mulki da mallaka. Tabarakta rabbana wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ala faɗa kuka ji, inna lillahi ma fi samawati wal ard, lallai ma fi samawati wa ma fil ardi lillahi. Tabbas yanke ba shakku abin da duk ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasai da waɗanda suke cikin sammai duka na Allah ne. Duka na waye ne? Na Allah ne. Ina fatan kun gane wannan gaba da kyau. Babu wani mai mulki sai Allah, babu kuma wanda za ka ji shakku ko razani ko firgici tsoron shi shine mahaliccinsa. A lokacin da kake neman sanin Allah, to a lokacin za ka dinga jin anya a'a a in kaddahu da tauhidi da aƙida ko to ka shiga jirgin mun tsira ai, kuma za ka kai wakkal ala Allah. In ka tashi al'amuranka ko to ka dogara ga Allah. Amma babu wani a cikin faɗin duniya da ya kamata ka ga haibar shi ko ka ga kwarjinin shi ya fi na Allah, domin shi kan shi da kai da shi duka bayin Allah ne. Wato inda mutane suke gida da cewa ko sa'ad da wani abu ya biyo ta hannun wani sai iso hannunka, sai ga kamar cewa shi yake da iko da kai, shi yake da kaza da kai. Ba haka ba ne. Allah ne tilastar maka dole sai ka yi, sannan shi kuma dolenka sai ai annasu linnasi min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadam. Baka yi saka yin wa kanka komai ba sai sashi ya taimaka wa sashi. In ka ce za ka ɗauki abu kai ɗaya ko, to ba za ka iya ba. Allah bai yi wannan ba. In an barka da kanka kuma, to ba inda za ka je. To amma ka zama kuma kana da tsari, ai kai ba sakarai ba ne. To duk abin da zai kai ya komo ya zama kana cikin hurriyar ka, yanci kenan. To kar a zamo ana walumi da kwakwalwarka, nan aka ɗaka nan, gobe aka ɗaka can. A'a, ka natsu ka bi Allah. Shi Allah a gurin shi mafita yake. To matsalar da take faruwa mutanen ƙasar nan, ko da ya za a baka ka aura ko, to sai aka gida da shi, sai a ga kamar yanzu kai talaka da ka je neman yar, sai a ga ba za a baka yar ba. Me yasa? Sai ana yi, sai aka yi wa Allah shishige, aka yi masa muguwar Fassara. Kai tun da Allah ya yi gidan talaka, to ba yadda za a yi kai arziki. Kai a haka za ku zauna, haka jarrabawar ku take ku talakawa. Al'umma kuma sai suka yanke wa Allah muguwar fatawa suka yi wa kansu, suna ganin to in ba ta hanyar wane da wane ba, shi kuma rayuwar shi ba inda za ta je. Kaji mugun zato. Wanda duk ya maka, ka mutunta shi, ka girmama shi, yaba kyauta tukunci. Ka sani da nan Allah ya ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai nashi ne, to haka ne, babu wanda yake da iko, sai dai Allah ya fifita sashi akan sashi. Inna Allah faddala ba'dakum ala ba'd. Wanda da Allah ya ba shi arziki, bayan da za a mayar da arzikin bayan Allah ne mai rabo. Wanda Allah ya yi shi mara shi kuma, duk yadda zai yi iya ƙoƙarin shi ya jawo arzikin dan arzikin ya zo gurin shi, ba zai yi ba.
يقدر له.
Abun da ba ka zato sai Allah ya maka a dare ɗaya. Abun da kuma ka jima kana nema, sai Allah ya hana maka tsawon shekaru. Sau nawa Allah yana jarraba bayi akan wannan? Mun gane ko? Wani sai ka ji ya ɗebe hasu da ƙauna, yana jin Allah ba zai yi ba. Annabi yake cewa ɗayan ba zai gushe ba yana addu'a face sai Allah ya amsa mishi. Matuƙar bai ce na yi addu'a, na yi addu'a, Allah bai min ba, kuma bai yi addu'a da wani aiki na zunubi ba, kuma bai roƙi yanke zumunci ba, to Allah ya ɗauki wannan alƙawarin zai taimaka mishi walau ba da hinin, ko da bayan wani lokaci. To amma mutum sai ka ji ya zo, wani ka je ka yi addu'a, sai ka ji jikin shi ya mutu. Addu'a ai aka rama kallahu, ba addu'ar da ban yi ba, ƙarya akwai wanda baka yi ba, ƙila baka iya rarrashin Allah ba, ko kuma Allah ya dakanta maka da abin ne, baya so ya gaggauta maka a wannan lokacin, domin lokacin baka cancanci a baka ba. Lokacin da abin zai zo kuma za ka ji a lokacin ka fi a masul haja ilai. Jama'a, ko mun gane wannan da kyau? To shi yasa dukkanin abin da ka gani na sama da na ƙasa na Allah zai baka tausayi. Jama'a, ka dubi, akwai garin da aka gina kamar Misra. Waye mulki? Fir'auna fa sai da aka ce shekara 40, waɗansu malaman tafsiri suka ce ko atishawa bai yi ba saboda zunzurutun lafiya. Cewa ke ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Da Allah ya tashi turo wanda zai halakar da shi, sai ya ce to yanzu kai Fir'auna, ga aiki mun saka wanda zai tunturar da mulkin naka, ka shayar da shi, ka ciyar da shi, ya rayu a gidanka, saboda kada ya samu hayaniya da fitintunu da tashin hankali. A gidan wa Annabi Musa ya girma? A fada. Ya kai ya komo, su ne 'yan cikin gida. Duk abin da za a kai a komo, wa ake tura a cikin gidan? 'Yan gidan. Wa ya ce a yi haka? Mulki yana gurin wa?
لمن الملك اليوم؟
Yana ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Bai baka mamaki ko ranar karɓar mulki shugaban ƙasa Zai zo ya ɗauki yadi ne fa, yadi ba yadi ba ne da kundi, haka ne, yana miƙawa, in bai sake ba yana da mulki, mulki yana hannun shi. Kafin ya hau ya yi speech, wancan sabon shugaban ƙasar da za a naɗa shi ba kowa ba ne, sai dai elected, zaɓaɓɓe ne. Amma zai yi command abi? A'a, saboda ƙa'idar da aka sa na karɓan ƙasa bai karɓa ba. Yana zuwa in an yi wannan miƙawan, aka karɓa, aka canja kaza, aka yi kaza, aka juya, aka buga ƙafa, to sai ka ga wanda ke masa mai bodyguard ya dogarinsa ya kauce daga bayan shi, ya koma bayan wancan, ya buga salute, ya buga ƙasa. Shi kuma yanzu da ku da tara gari, da ku da kuka je kallo da shugaban, duk kun zama kai kuskure ko a furuci kace shugaban ƙasa ka faɗi na ɗazu, sai ka ajiye aikinka, an kore ka. Wannan a duniya kenan. Na'am. To, kuka samu mun gane wannan da kyau. Dole sai mutane suna auna rayuwarsu jama'a. In ka zama baka da kan gado ko, to sai ka rusa ɗari ɗaya bai gyaru ba. Kar su razana ka, kar su firgita ka, kowa kada ya shiga mai abin da zai ɗaga maka hankali. Ka yadda babu wanda yake da sammai da ƙasai saiwa A gurin shi dukkanin lamura da mulki da mallaka da jiji da isa da girma da girmamawa ya isa zuwa ga Allah.
Sai Allah.
Kwanan nan nake gani an turo mu wani clip, wani yaro aka mishi sharri, ya zo gaban alƙali, aka gama karantawa, matar ta ce ya zo zai mata fyaɗe, zai yi kaza, zai yi kaza, bai da wadatattun maganganu a bakin shi. Shi ne ya ce wannan magana sharri ta yi masa, amma wani shari'a sai a lahira. Sai kifa kai. Jama'a sun ɗauka maganar ne take cizonsa. Alƙali kuma ran shi ya harzuƙa, ya zai ce wani shari'a sai a lahira bayan ga alƙali. Alƙali yana nan ya gama ɗaukan ɗumi. Matsa ne suna nan suna ta yayata shi, wani malami ke magana. Da ya kammala aka ce to a tashe shi. Alƙali ya gama rubutu, za a kai shi remand ne, za a kai shi ina, za a kai shi ina, ana taɓa shi sai gawa. Ya tabbatar wa al'umma lallai wata shari'ar sai a gaban Allah za a ƙare. Ana cewa ya cika kuma ko matan sai ta sa hannu a ka ta ƙwalla ihu ta ce wallahi sharri ta yi masa. A'a, ya riga ya yi balance equation jama'a. Allah kuma ya yi stamwaka na amuran maqdiya. Ala Allah ya ce al'ummar musulmi mummunai ku faɗi ku ci abinda duk ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, kada wani ya baka wani tsoro. Da shi ɗin da abin da ya mallaka duka na Allah ne. Kad ya'lamu ma antum alaihi. Allah fa ya san abin da kuke kullawa, abin da kuke kai, Allah ya sani. Wa yawma yurja'una fihi ko ilaihi, Da ranar da za ku koma zuwa ga Allah, ba wanda ya san wannan ranar sai Allah. Fayunabbi'uhum bima amil, Allah sai ba su labarbarun abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim. Lalle Allah alimun bi kulli shay'in kenan, masani ne bisa dukkan komai. Wannan da yake cewa yawma yurja'una fihi ila Allah qad ya'lamu ma antum alayhi min al-imani kenan wan nifaq. Allah ya san abin da kuke yake tattare da ku na imani ga waɗanda suka yi imani, na munafunci ga munafukai. Wa yawma yurja'una ilaihi, da ranar da mutane za su koma zuwa ga Allah, yawmul ba'th, ranar tashin alkiyama kenan. Fa yunabbi'uhum bima amilu, sai Allah ya ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa na alkhairi ko na sharri. Wallahu, shi Allah, alamun lizzat bi kulli shay'in alim, masani ne a bisa dukkan komai. Ga wata ruwaya daga al-Imam al-Baghawi ta tike kan Nana Aisha, siddiqatun bintu siddiqin bari'atu sama, wadda tana cikin ɗaya daga cikin waɗanda malamai suka ware suka ce tana cikin mutum bakwai waɗanda sun rawaito hadisai daga Annabi sama da dubu dubu. Saba'u min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi عن المختار خير مضر أبو هريرة سعد جابر أنس صديقة وابن عباس كذا ابن عمر. Waɗannan malamai cikin sahabbai sun fi kowa riwayar hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, Nana Aisha ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya ce, kar ku saukar da mataye daga gidajensu. Ma'ana duk lokacin da suke da kima, kar ku rage kima, ku ba su ƙimar su, ku karantar da su Suratul Nur ya ishe su. Ku bar su cikin ɗakunansu, kar ku fitar da su, kar ku ce sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Wannan hadisi al-Imamu Hakimun Naisaburi ya rawaito. Wannan hadisin yana nan cikin ingancin abin da ake karɓar isnadi a cikin shi, ma'ana Imam Bukhari da Muslim suna riwayan hadisi da bisa ga cancantan chain of narrators ɗin wannan riwaya. Sai dai al'imamu Zahabi ya yi ta'akkubin wannan hadisin, yake cewa lallai wannan hadisin maudu'i, sannan kuma a cikin shi an kawo Abdulwahab. Abu Hatim yake cewa kaza, matsalici ne. Don haka tun da riwaya ta biyo ta kan maƙaryaci, wa in ya likadibin aw shazza aw qawiya da'fu fala yujbaruka. Duk riwaya idan ta bi kan maƙaryaci, ka sani su malaman hadisi suna da yadda suke karɓar hadisi. Idan an ce haza muttahamun bil kadhibi, wannan ana tuhumar shi da yana da ƙarya, to fa ba wai yana ƙarya a karatu ba ne, an taɓa samun ana tuhume shi da ya taɓa yin ƙarya ne. Amma in sun ce kazzab, maƙaryaci, to wannan ba za a karɓi ruwayar shi ba. Muttahamun bil kadhibi daban, kazzab daban. To dai kun ji, wannan shine ƙanƙan wannan sura mai albarka. Yau mun sauka ayoyinta 64. Muna neman agajin Allah. Abinda muka fassara a cikinta na alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan shi da ni da ku baki ɗaya. Kuskure lallai ba marawaita ba, ba waɗanda na yi hujja da su ne da kuskuren ba, ƙila kuskuren daga gare ni ne da kuma harshe na. Ina neman tsarin Allah daga abin da na fassara muku ba daidai ba. Allah ya yafe mini da ni da ku baki ɗaya. Abin da kuma aka haddace ko aka jiyo shi daga gurina in kuskure ne, Allah ka mantar da waɗanda suka ji wannan. Abin da muka karantar daidai kuma ka zaunar da shi cikin ƙwaƙwale amintattu. Allah ka ba mu iko mu yi aiki da abin da muka karanta, ka ɗora mu akan turba na gari har mu koma gare ka kana mai yadda da mu. Sai Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Barakallahu fika. Idan Allah ya kai mu gobe lafiya. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Amma ina ga ko za mu rufe tafsirin yau, gobe mu yi a darussa na bankwana, ko ya za a yi ban sani ba. Ai mun sauka ai ko mun sauka surar na eh a yau to an raba ne ai. Tunda an raba ba sai an je a huta ba, kuma akwai garjin rana, ya kamata a huta. Eh. Wa yunabbi'uhum bima amilu ba. Allah kuma da jagoranci. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, sai tambayoyi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya, nisan kwana mai amfani, ba ka magada na ƙwarai cikin zuriyanka za su ci gaba da wannan aiki. Allah ya tara mu cikin lada. Malam, wannan tambaya yana cewa mahaifansa sun rasu.
Na'am.
Yana so kuma ya yi wa ɗaya daga cikin su umara, amma ita mahaifiyarsa ta taɓa yin aikin hajji. To wa ya kamata ya umaran, kuma ya niyan aikin umaran yake?
Shi ya taɓa zuwa aikin Makka ne?
To abin da ya faɗa dai ya taɓa yin umaran, ya ce bai yi magana aikin hajji. Ya je ya yi.
A wa ya gaya ma?
Wanda ya ba wa takarda.
Kai ne?
Eh, wanda ya kawo takarda.
Daina ka san shi ne kai. To ya same ni ni da shi. Ba shi kenan ba. Na'am.
Mai wannan tambaya malam yana cewa menene hukuncin ɗaura wani abu akan Alkur'ani ko kuma ajiye shi a ƙasa da bas?
Gaskiya malamai suna faɗa game da wannan, bai kamata a wulaƙanta littafin Allah ba. Ai ba za ka zo tufafin da za ka sa yanzu fari sal ka ajiye shi a ƙasa ba. Da haka Ƙur'ani ya fi kowane littafi da kowa da komai daraja. Na'am.
Malam, sai addu'o'i. Wannan yana cewa ga ₦2,000 a sa asusun marayu da niyyar Allah ya kai wa mahaifansa lada.
Amin.
Sannan kuma yana maka don Allah ya ƙara maka imani, tsawon rai da imani, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Aminu iyaku.
Ce kuma da Allah yana roƙo a sa mahaifinsa a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa.
Sai masu buƙatu daban-daban, wasu kan shirin 'ya'ya, wasu suna da marasa lafiyansu, wasu jinya ce na jinnu da dai buƙatu daban-daban. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi.
Allah, duk abin da muke nema ka ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro ka mana katanga da shi. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Muna roƙon Allah arzikin duk abin da za mu yi mu yi shi domin sa. Allah ya cire rabon shaiɗan a cikin dukkanin lamuran. Rayuwa tana da jarabawoyi da yawa jama'a, amma dai babban abu haƙuri da bi sannu a hankali shine jirgin mun tsiran da zai kai mutane zuwa ga gaci. Da haka babban abin da nake kira zuwa ga shine mutane abin da ya shalle su su yi abin da yake gabansu. Min husnil islamil mar'i ko to tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Kar ka kuskura ka shiga zangayi game da harka ko rayuwar wani, za ka ji kunya. Mun gane wannan da kyau ko? Wane Allah masa fatahin arziki, to kar ka dinga tuhumarsa, kana ta bin kado ina ya samu kuɗi lokacin da kake barci ba. Kada wani Allah ya bashi ɗaukaka ka ce ya aka yi haka, Allah ya ga damar rabon. Yanzu mu nan ɗan tima ya ishe mu wa'azi wallahi. Ya haƙuri, zan yi misali da kai. Gaisuwa suka je fada, an gama gaisuwa sarki ya ce ya naɗa shi ɗan timan Gombe. Kai tsakaninka da Allah kana da sanin cewa mai gida zai maka haka? Dattaku ne da yadda da aminci da amincewa, ba haka ba ne? To duk abin da ake cikin mutane su bi a hankali, kar ka shiga abin da bai shalle ka ba. Mun fahimci wannan domin zai iya zamowa ka ji kunya. Wane ya aka yi ya zamo babban mutum, ba ruwanka. Wane ya aka yi kaza, ba ruwanka. Kalli abin da yake gabanka kawai. Allah ya sa mun gane. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.